Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Isa Jani. Isra'ila na ci gaba da rasa goyon bayan da take samu tsakanin matasan Amurkawa. Wani sauyin da ake ganin zai iya raunana siyasar ta na tsawon lokaci tsakaninta da ɗaya daga cikin manyan ƙawayenta, a cewar wani sabon bincike da aka yi. Rahoton binciken, wanda cibiyar nazarin tsaron ƙasar ta Isra'ila ta nuna yadda aka samu rabuwar kawuna da kuma goyon baya tsakanin matasan Amurka a game da Isra'ila. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato United Arab Emirates, ta fara janyewa daga ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta duniya, wato OPEC. Tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, ta yi ƙoƙarin mayar da iko ga manyan kamfanonin mai na ƙasashen yamma. Zuwa yanzu ƙasashen da ke samar da mai wanda ke da tasiri wajen tsara sarrafa makamashi na duniya tsawon shekaru da dama. Ficewar ƙasar a yau 1 ga watan Mayu ya girgiza wani ƙawance mai shekara 65 wanda ke sarrafa kusan kashi 40 na ɗanyen mai na duniya, lamarin da ke haifar da sabbin tambayoyi kan makomar kasuwancin mai. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da shugabancin David Mark na jam'iyyar ADC, inda ta soke umarnin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta bayar a cikin rikicin shugabancin jam'iyyar adawa. Wannan hukunci ya dawo da kwamitin zartarwa da David Mark ke jagoranta, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta taɓa cirewa daga rijista, a cikin hukuncin guda ɗaya da dukkan alƙalai biyar suka amince da shi a jiya Alhamis, wanda mai shari'a Muhammad Lawal Garba ya jagoranta. Kotun Ƙolin ta bayyana cewa umarnin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar ba shi da amfani, ba a buƙatar shi. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci a yi siyasa a cikin lumana a jam'iyyar tasu ta APC da sauran masu ruwa da tsaki a cikinta. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ta fitar a daidai lokacin da siyasar ƙasar ke ɗaukar zafi. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, ma'asani.